Shari'u da dama ne dai yanzu haka ke gaban kotuna mabambanta tsakanin gwamnatin Kano mai ci ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma babbar jam'iyyar adawa ta APC da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke jagoranta. Wasu 'yan jam'iyyar NNPP dai na ganin cewa duk wannan ba komai bane face take-taken haifarwa da gwamnatin tasu tsaiko. Kamarar Ibrahim Lawan ɗaya ne daga cikin matasan jam'iyyar a nan Kano.
Domin mutanen nan sun kullo da abubuwa kala-kala wanda mun tsallake abubuwan, kuma duk lissafin da suke na su dakatar da wannan gwamnati mai albarka kar ta komai a tsawon shekara 4, kuma gashi ba a je ko ina ba. Cikin shekara ɗaya da wani abu gwamnatin nan ta yi abubuwan da a shekara 8 ta wuce ba a yi ba. Wannan hasada ce, kuma mu hasada da suke mana taki take zame mana.
Sai dai ga 'yan jam'iyyar hamayya ta APC na cewa abinda suke yi ƙoƙari ne kawai na ganin gwamnatin ta Kwankwasiya ta yi komai bisa doron shari'a. Kamar Muktar Maruf na cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ba wai mu masu hamayya ba, mu ne muka damu gwamnatin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf da ƙaraye ƙaraye a kotu. A'a, ita fa kotu gidan adalci ce, kuma kotu gidan kowa ce. Shi mai girma gwamna da kansa ai yana zuwa kotu, domin shi ya fara cin gajiyar kotu a wannan tsarin mulkin nasa. Don haka kuma kin bin doka da oda, kai da ka san daɗin doka da oda ya kamata ka bi ta. To don haka kin bin doka da oda ne yasa ake kai shi kotu. Ƴaƴan jam'iyyar tasu baka ji da yawansu ga sunan sun tafi kotu, baka jin da yawansu sun tafi sun kai ƙarar jam'iyyar ko sun shirya za su yi ƙarar jam'iyyar.
Ga masana harkokin siyasa irin su Dr. Kabiru Sufi na kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano CAS ya ce akwai barazana ga gwamnatin idan har tana yawan fuskantar ƙalubale na shari'a. Sai dai ya ce maganin hakan ya kamata gwamnatin ta yi taka tsantsan.
Idan ɓangaren zartarwa yana fuskantar irin wannan cikas ɗin, watakila sai a ce ya kamata a duba a gani a ko me za a yi, a yi shi bisa doron doka domin kaucewa zuwa ga shari'a ɗin. Ita kanta yawan zuwa shari'a ɗin wani yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kundin tsarin mulki ya samar da rigar kariya ga waɗanda suke riƙe da wasu mukamai, domin kada yawan zuwa gaban shari'a ɗin ya hana su aiwatar da ayyukansu. Wato saboda haka watakila zuwa kotu da ake yi ba ana yi ba ne na a kai shugaba, a'a, ana kai shugabancin ne. Shi yasa shugabancin ya kamata shi kuma ya kaucewa haka domin ganin da abin da za a yi an yi shi bisa a tsarin shari'a.
Gwamnatin jihar Kano ta ce ko gizau ba ta yi ba game da yawan kararrakin da 'yan adawa ke kai ta gaban kotuna. Barista Haruna Isa Dederi shine kwamishinan shari'a na jihar Kano, ya yi min ƙarin haske kan lamarin.
Sam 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 sam, mai girma gwamnan jihar Kano ba haka yake ba. Tsayayye ne, yana da manufa, yana da tsayawa kuma akan abin da ya sa gaba. Ai idan da zai ruɗe, ko idan da zai damu, ko idan da zai hankalinsa zai gushe a wajen gudanar da wasu ayyuka, ai idan kai tunani da irin abin da aka keto na rigingimin shari'ar zaɓe daga tribunal zuwa Court of Appeal zuwa Supreme Court, ai da sai ka ce ba ma zai iya motsa komai ba. Amma ko a irin wannan tsakanin, kai ka gani, mai girma gwamna bai taɓa naƙasu ba, bai taɓa kwantawa ba, bai taɓa kasawa ba. Saboda haka gwamnan mu da kyakkyawan manufarsa da kyakkyawan zuciyarsa, to ina gaya maka ba dai a ci shi da yaƙi wajen hana shi gudanar da wani al'amari na mulki.
Yanzu haka dai siyasar Kanan ta ɗauɗi ne, inda ake samun rikici tsakanin manyan jam'iyyu baya da rikicin cikin gida da ya kunno kai a jam'iyyar NNPP mai mulki. Ga kuma sabuwar ƙungiyar da ta bayyana ta Abba Tsaya da Kafarka da ke rajin lallai gwamnan sai ya balle daga hannun mai gidansa, lamarin da ke ci gaba da tada hazo a siyasar jihar.
Mana subscribing, sannan ku danna mana